Shi sa aka ce in za ka yi aure, za ka auri mace, ka auri mai tarbiyya, ka auri mai addini, ka auri mai mutunci, ka auri mai kunya. Sannan ka tabbatar da 'yan majalisar dattijai da 'yan majalisar dokoki, su ma ka lura da su. Su waye 'yan majalisar dattijai? Iyayenta. Su waye 'yan majalisar dokoki? Ƙawayenta. Duk abin da za a yanke nan za a je a kai motion. So in baka zaɓo mace, in za ka zaɓi mace, ma'ana ka zaɓo har da ƙawayen, domin ƙawayen su ne majalisar dokoki. Nan ne house, nan za a kai motion ɗinka, a nan za a yanke. In tana da damuwa, majalisar dokoki za ta jefa wa motion: mijina ya mare ni, mijina bai kula da ni, mijina baya zuwa. Sai su zauna, ƙawayen nan su zauna su jefa ƙuri'a, su daka guduma, sifika ta yanke shawara. Babbar ƙawa kenan ta ce sifika, a yanke shawara cewa a zauna da kai ko a yi gaba. Da haka sai ka duba ma ƙawaye. In an ce wannan mace tana da kirki, ka ce a nuna mun ƙawayenta guda biyar, domin su ne 'yan majalisar dokoki. Sannan iyayenta kuma su ne majalisar shiyukh, senate kenan. Da babanta da babata da danginta su ne majalisar dattijai. Su ma idan baka zaɓi majalisar dattijai mai kyau ba, to za a kai musu motion na abin da yake faruwa a gidanka, su yanke cewa kawai a rabu ko su yanke a kaza. Saboda haka haɗa mace tare da 'yan majalisar dokoki da 'yan majalisar dattijai, wannan muhimmin al'amari ne idan za ka yi aure. Ƙawayen matarka, wata ran kawai ka kawo kyaututtuka ka ba su. Aƙalla ma ka rage wa kanka rigima, domin rigimar taka su ake ɗauka a kaiwa. To in ka jawo su, su ma suka zama 'yan gidanka, ka jawo su suka zama naka, ka jawo su kusa da kai, to wata gobara ka kashe ta. Dama su za su haɗa ma gobara, su za su haɗa maka wuta a gidanka, za su tayar maka da ƙura, to ka kashe ta.